Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama wallafar Amina Slimzi. Plate ɗin shinkafa da miya ne a hannun Ummu, tana ta fama da Hanan akan ta ci abinci tun dawowarsa, amma ta ƙi ci. Lallashin duniya Hanan ta ƙi cin abincin nan. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana share hawaye. Hanan, duk wannan abin da kike yi akan Hilal kina yi ne don kina son sa, ko kuwa kina yi ne don kishin yayi aure ya manta da ke? Hanan, ki shiga hankalinki, na faɗa miki. Wallahi kukan nan da kike yi babu abin da zai haifar miki sai damuwa da bacin rai akan wanda bai san kina yi ba. Yana can tare da amaryarsa yana barza amarcinsa, ya ma manta da ke, ba ta ke yake yi ba wallahi. Don haka ki sa wa zuciyarki zama da Hilal kin gama har abada. Sai dai a lahira idan Allah ya kaddara za ku ci gaba da zama. Na faɗa miki ki ci abincin nan tun muna mu biyu, ko ku so kike yi ki koma gidan nasa? Da sauri Hanan ta kaɗa kai tana share hawaye, ta ce a'a Ummu, bana son sa wallahi Ummu, ko ganin Hilal bana ƙaunar yi, bana ƙaunar sa ko kaɗan Ummu, bani da maƙiyi a yanzu da ya wuce Hilal, kuma wallahi sai ya bani takardata. Na gama zama da macuci mayaudari maci amana irinsa. Sai ta sake rushewa da kuka. Ya Umar yana tsaye yana bin Hanan da kallo cike da tausayi, ya dago kai ya dubi Shuraim wanda idonsa ke kanta, ya harɗe hannuwansa a ƙirji, ya kafe ta da ido tamkar zai cinye ta. Yana jin wani irin yanayi mai wuyar misaltuwa a cikin jikinsa. Kukanta ba ƙaramin taɓa masa zuciya yake yi ba, yanda yake jin zuciyarsa na azazzalarsa a kanta. Haɗa ido suka yi da ya Umar, ya ɗaga masa gira ɗaya, ya yi masa alama da kai. Take ya fahimci abin da yake nufi, don haka ya taka a hankali har inda Ummu ke rungume da ita. Ya sa hannu ya ɗauki plate ɗin abincin, ya dubi Ummu a sanye ya ce, ƙyale ta Ummu, bari in yi magana da ita. Zare jikinta Ummu ta yi daga cikin nata, ta yi hanyar ɗakinta ta ba su wuri. Tsugunnawa ya a gabanta, ta yi saurin ɗago kanta, fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye. Suka haɗa ido, ya girgiza mata kai ya ce, ki shiru Hanan, ki daina kukan haka kin ji? Kin ga idan kina kuka zaki tada wa Ummu hankali da mu kanmu ba za mu ji daɗi ba. Gashi kin ƙi ki ci abinci, kin fi so ki zauna da yunwa ki azabtar da kanki. Tsintar kanta ta yi da girgiza masa kai alamar a'a. Ya gyaɗa kansa ya ɗebo abincin a cokali ya ce, oya buɗe baki ki ci ko kaɗan ne kin ji. Ɗago kai ta yi suka haɗa ido, yadda ta ga fuskarsa babu wasa ya sa ta buɗe baki a hankali ya zuba mata abincin, ta soma taunawa kamar magani. Shi ko limshe idanuwansa yayi ya buɗe su yana ƙarewa ƙaramin bakin ta kallo. Abi ne ya sako kai cikin falon bakinsa ɗauke da sallama. Abin da ya gani ne ya sa shi tsayawa yana ƙare musu kallo, yana ci gaba da bata abinci, ita kuma tana karɓa tamkar wata 'yar goye. Wata irin razananniyar tsawa Abi ya daka musu daga inda yake tsaye, ya kira sunan Suris cikin ɗaga murya. Hakan ya sa suka juyo a razane. A tare suka zuba wa Abi ido. Hantar cikin Hanan gabaki ɗaya ta kaɗa, a firgice take, jikinta ya kama rawa, da ƙyar ta lalubo kalmar barka da zuwa Abi. Ko ta kan gaisuwar ta bai bi ba ya soma masifa. Wani irin rashin hankali ne wannan Sudais, zaka zauna da girmanka da komai da hankalinka kana bawa matar aure abinci a baki, baka da hankali ne? Ko an faɗa muku shari'a ta baku damar yin hakan ne? Ai ba muharramin ta kake ba, hakan ba huruminka ba ne. Don haka kar in sake ganin wannan barnar a cikin gidan nan. Yanzu da ba don Allah ya jeho ni ba, shikenan haka zaka tasa matar aure a gaba kana bata abinci a baki, ke kuma da yake so kuwa ce yarinta na yawo a kanki, kika wani saki baki kina karɓa ko da yake baki da laifi ko kaɗan, ga mai laifin nan shugaban marasa hankali. To in sake ganin hakan. Shafa kansa Sudais yayi, kalaman mahaifin nasa sun yi matuƙar taba masa zuciya, amma ya san gaskiya ya faɗa masa. Shi san mantawa yake yi Hanan ɗin da auren wani a kanta. Dan tsaki yayi ya dire cokalin da ke hannunsa, ya dubi yaya Umar da ke zare ido yana jiran nasa faɗan daga Abi. Ya ce mu je ɓangaren Kaman. Abinda Sudais ya faɗa kenan yayi gaba. Umar ya take masa baya. Abi ya watsa masa muguwar harara. Muryar Abi ce ta fito da Umma daga ɗaki, hannunta riƙe da carbi, tana sanye da hijabi blue, da alama sallah ta idar ta fito falon. Yaya, muryar ka na ji sama sama fa, me ke faruwa ne? Allah Allah nake yi in fito in ji abin da ya faru. Naji kamar kana faɗa da yara ko? Ya ce ni da Sudais ne mana, na shigo na tarar da shi yana bawa Hanan abinci a baki, sai ka ce wani muharraminta bayan da aurenta, saboda rashin hankali ko? Tsaki ya ce kar ki kuma barin su tare da ita please, saboda tana da aure, kar su yi abin da za a raba mana zunubin. Ba su kaɗai ba, dan na ga alamar ba su da hankali ko kaɗan. Ta ce ka yi haƙuri yaya, dan na ga yayyanta ne shi yasa, kuma Hanan ɗin babu yanda ban yi da ita ba ta karɓa abincin amma ta ƙi ci. To ganin Umar da Sudais ɗin shi yasa na bar musu su lallaɓa ta su bata abincin. Kar da yake kuma dan ba muharramanta ba ne, na faɗa miki. Ina Hajjaji ne? Wallahi daga cikin gari nake, na tsaya famasi na karɓa mata maganinta. Diga gajiye.
Nake ga kuma yunwa da nake ji, da ƙyar na iya driving zuwa gidan nan wallahi. Na yi da na sanin kin ɗaukar driver ya kai ni. Zama ta yi kujerar da ke fuskantar tasu ta ce, aiko Hajjaji ka manta ita da Afnan sun je Zaria bikin yar kaninta. Suna can jiya suka tafi, Sabi driver ya kai su, gobe za su dawo wai. Amma akwai abinci, bari in sa Zubaida ta kawo maka. Farar shinkafa ce da miyar kaza da kuma zoɓo muka yi. Kwantar da kansa yayi jikin kujera ya ce, a zubo min kaɗan in ci. Sudais ya bar motarsa a nan ya ja tawa mu tafi gida. Kallon inda Hanan ta yi tsumu-tsumu ya yi tamkar kazar da ruwa ya yi mata duka, kanta na ƙasa tana wasa da yatsunta. Kamar daga sama ta ji muryar Ummu na yi mata magana da faɗin, Hanan, je ki ce Zubaida ta zuba wa Abi abinci ki kawo masa. Ki yi sauri, wucewa za su yi yanzun nan. To Ummu, ta faɗa ta miƙe cikin sauri har tana harɗewa ta yi hanyar kicin. Cikin ƙanƙanin lokaci Muhammad ya iso asibitin Garkuwa, ya faka motarsa da sauri ya fito, ya kira security da ke gate ɗin ya ce, ku taimake ni mu kama shi mu kai shi emergency. Bana buƙatar a kawo wani abin don gungura shi saboda ɓata lokaci ne. Aiko take wani security da ke da ƙiba ya sunkuci Hilal ya yi cikin asibitin da shi, babu alamar numfashi a tattare da shi. Nurses na ganin haka suka rufa masa baya. Ɗaya daga cikin su ta ruga kiran likita. Ko kafin Muhammad ya ƙaraso likita ya shiga emergency ya rufo ƙofar. Muhammad ya shiga tura ƙofar amma ina ya datse ƙofar. Durƙushewa yayi a wajen ya dafe kansa yana ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hilal, kada ka yi sanadin rayuwarka, ka taimaki kanka da iyayenka. Ya ritse idanuwansa yana addu'o'i kala-kala. Ganin zaman ba zai yi masa ba, ya miƙe tsaye ya shiga sintiri a cikin ward ɗin kusan minti 30 sannan ya ji alamar za a buɗe ƙofar. Da sauri ya ƙarasa jikin ƙofar ya tsaya. Likita ne ya fito duk yayi zufa. Ya dai likita, yana da rai ko? Kallonsa likita yayi sannan ya ce, biyo ni ofis ɗina. Babu musu ya bi bayan likitan. Zaune take akan dadduma ta idar da sallar isha'i tana lazimi. Minti minti takan kalli agogon da ke manne a falon. Karfe 8:30 ne na dare. A cikin zuciyar take rai, ina wannan mutumin ya shiga tun safe ya bar ni a cikin gida ne ni kadai. Wato dukkan abin da zai same ni ya same ni kenan ko bai damu da ci na ko kuma sha na ba, ko ina buƙatar wani abu. Ya sa kai ya fita ya bar ni a cikin gida, ko me zai same ni ya same ni. Allah sarki yar uwata Hanan, ashe abin da ta fuskanta kenan a hannun wannan mutumin, ashe haka take ji. Ko babu komai ka ji motsin mutum a cikin gida ai akwai daɗi, balle ni da jiya jiyan nan na tare a gidan nan, ko da ba auren soyayya muka yi ba bai dace yayi min haka ya tafi ya bar ni ba. Yayi nasa, dole ne ma sai na yi nawa wallahi, sai na kurɓa masa ruwan azaba ya sha. Ringin ɗin wayar ta ne ya katse mata tunaninta, da sauri ta miƙe tana dube dube bata ganta ba har wayar ta katse. A daidai nan kuma baba mai gadi yayi sallama ƙofar sashen. Amsawa ta yi daga inda take tsaye, jin muryar namiji ya sa gaban ta faɗuwa. Tsoro ya cika ta ta shiga zare ido. Da ƙyar ta daure ta ce, waye ke sallama? Ranke daɗe, mai gadin gidan nan ne. Wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke ta amsa da ina zuwa. Waigawa ta yi ta hango wayarta da ke can kan dining, ta ƙarasa da sauri ta ɗauka, sannan ta nufi kiran mai gadi. Daga nesa da ƙofar ta tsaya tana iya hangensa, ta ce, gani baba, ya aka yi? Ranki ya daɗe, mai gida ne na ji shi shiru har yanzu bai dawo ba, shine na ce bari in zo in ji ko lafiya, ko 'yan sandan ne suka riƙe shi. Dafe ƙirji ta yi tare da zaro ido waje ta farta a hankali, 'yan sanda kuma? Yadda ta yi magana tana tambayar kanta, ba ta yi tunanin ya jiyo ta ba. Eh hajiya, ya ambata. Ko kwanto ta shiga yi, to 'yan sanda akan me? Ta tambayi kanta, sai kawai ta dan wayanci ta ce, baba, ina ga yana can gidan su hajiya ne shi yasa bai dawo ba har yanzu, amma na san yana gab da shigowa. To shikenan, Allah ya sa lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Ya faɗi hakan tare da yi mata sai da safe ya juya. Tsayawa ta yi a jikin ƙofar tana tunani. 'Yan sanda kuma? To me yayi da 'yan sanda za su kama shi? Ta tambayi kanta a karo na biyu. Da ƙyar take taka kafarta ta koma falon, ta nemi kujera ta zauna tana sake-sake. Can ta taɓe bakinta ta ce, to me nawa ma idan 'yan sandan ne, su yi gaba da shi ma su kai shi inda za su kai shi. Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta zare hijabin jikinta tana ninkewa. Wayar da ta shiga ringin a karo na biyu, da sauri ta ɗauka ta kara a kunnenta tare da sallama cike da ladabi. Assalamu alaikum Abba, ina wuni? Daga can ɓangaren Abba ya amsa da faɗin, Janan, ya kike, ya gidan? Lafiya kalau Abba. Jim kaɗan Abba yayi sannan ya ce, Janan, mijinki fa yanzu abokinsa ya kira mu, yana asibitin Garkuwa an kwantar da shi sakamakon ciwonsa da ya tashi. Miƙewa ta yi tsaye da sauri tana karkaɗa kai. Tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, ai ban sani ba, ba a kira ni ba. Ki kwantar da hankalinki, ki shirya yanzu nan ne da Ummi za mu biyo mu ɗauke ki mu je can ɗin. Ki shirya kayanki don kin san dole ke ce zaki zauna da shi. Ta faɗa suka yi sallama, ta riƙe wayar tana bin wayar da kallo. Tabɗijan, daga yin aurenta sai kuma jinya, farawa da iyawa kenan. To Allah ya kyauta, ta furta a fili, ta turo baki waje tana ƙunƙuni ta nufi ɗakinsa.
Ta tura ƙofar a hankali, bakinta ɗauke da sallama. Hoton Hanan da ke kan filo ɗinsa idan ta ya fara tozali da shi. Ta yi saurin ƙarasawa ta ɗauki hoton tana bin hoton da kallo. Take ƙwalla ta ciko idanuwanta. Tana bin hoton ‘yar uwar tata da kallo. Take ta ji mutuwar Hanan ta dawo mata sabuwa. Ta rungume hoton ta shiga rera kuka ita kaɗai a ɗaki. Ta durƙushe a ƙasa tana kuka. Lallai ma Hilal har yana iya kwanciya da hoton Hanan akan filo ɗinsa daga baya kenan. Bayan ya aika ta lahira zai zo yana claiming yana son ta. Soyayyar munafurci kenan ko? Soyayyar da sai yanzu yake yin ta bayan ya rasa ta. Allah ya saka mata ya fidda mata haƙƙinta. Da ƙyar ta lallashi kanta ta tashi ta shiga haɗa masa kayansa kamar yadda mahaifinta ya bata umarni. Turo ƙofar ɗakin aka yi haɗi da sallama. Alhaji Babba ne da Hajiya Aisha, sai Mina da ke riƙe da basket ɗin abinci a hannunta. Miƙewa tsaye Muhammad ya yi cike da girmamawa, ya ɗan risina ya gaishe su, amma sama sama Hajiya Aisha ta amsa, hankalinta na kan yaronta. Gabaki ɗaya Hilal ya fita hayyacinsa, yana sauke numfashi a hankali a hankali a saman ƙirjinsa. Ga wata irin rama da yayi. Kuka Hajiya Aisha ta fashe da shi tace, Alhaji, kaga yanda Hilal ya koma kuwa? Kaga duk yanda yaron nan ya lalace kamar wanda ya shekara da shekaru yana jinya? Duk akan wannan jarabawa da ta faɗo masa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kam na ga ta kaina ni Aisha. Mina kanta bata san lokacin ta soma hawaye ba, ta riko hannun dan uwanta gamgam tana kuka tana kallon sa cike da tausayawa. Tun daga office ɗinsa da ke kusa da ɗakin yake jiyo koke-koke, don haka cikin sauri ya baro office ɗin, ko rufe ƙofar bai yi ba, ya nufi ɗakin da Hilal ke kwance. Lokacin Hajiya Aisha na rungume a jikin Alhaji Abba yana lallashinta. Ranki ya daɗe, wannan kukan da kike yi ba a son shi gaskiya. Tunda da ƙyar muka samu muka ceto numfashinsa, muka yi masa allurar bacci, shine kika ga yana wannan barcin. Ba a so a dame shi saboda halin da yake ciki, ga damuwa da ta yi masa yawa, ita ce ta haifar masa da halin da yake ciki, wanda in har ba ku yi da gaske ba za ku iya rasa ɗanku, tunda kun san history ɗinsa, zuciyarsa gabaki ɗaya ta yi weak, maneji kawai muke yi, don haka dan Allah na roƙe ku, idan da masu kuka su je waje kawai su yi. Hajiya ta yi sai sharar hawaye take yi, ta karasa jikin gadon nan Hilal ta kafe shi da idanuwa, ko kiftawa ba ta yi, a hankali take yi masa addu'a tana tofa masa tare da yi masa fatan samun sauƙi. Alhaji Abba kuwa bayan likita ya bi don ya ji cikakken bayani akan abin da yake damun ɗan nasa, a gano bakin zaren don baya so ya rasa Hilal. Karfe 11 na dare, Janan ke zaune a gefen Hilal sanye da hijabinta, hannunta riƙe da wayarta tana daddannawa. Minti minti takan waiga ta dube shi ta kauda kanta, duk da tana jin tausayin halin da Hilal ɗin yake ciki, amma ai shi ya jawo wa kansa. Ƙarar shigowar saƙo wayarsa ta yi. Nan ya soma motsa idanuwansa a hankali a hankali har ya buɗe su ga baki ɗaya, ya sauke su akan fankar ɗakin da take aiki a hankali. Dishi dishi yake ganin komai, duk da idanuwansa sun gama buɗewa tas, amma ya rasa gane a inda yake. Motsi yayi kaɗan ya gyara kwanciyarsa. Wani nauyi da ƙirjinsa yayi tamkar zai buɗe ya sa ya furta wash, haɗi da dafe wajen, sannan ya dubi Janan da ke zaune ya kafe ta da ido. Fuskarta ta canja masa gabaki ɗaya zuwa ta Hanan. Take ya zabura zai miƙe, nauyin da yake ji a ƙirjinsa ne ya tsananta, yasa ya koma kwanciyar da sauri yana ambaton wayyo Allah na. Take ta juyo ta dube shi, sai lokacin ne ta ɗan farka. Tsuke fuskar da ta yi sanan ta ce, ka tashi, ya jikin? A taƙaice ta yi maganar ta mai da kanta ƙasa. Ya ce, na tashi Janan, jiki da sauƙi, kin ci abinci? Ya tambaye ta a wahale. Gyaɗa masa kai ta yi ba tare ta kalle shi ba. Limshe idanuwansa yana jin ciwo a ƙirjinsa. Kusan minti 2 babu wanda ya yi magana, sannan ya haɗiye wani yawun takaici ya ce, sannan ta haɗiye wani yawun takaici ta ce, za ka ci abincin in zuba maka? Gyaɗa mata kai yayi ya ce, zan ci Janan, ina jin yunwa sosai, amma ba zan iya ci da kaina ba, don Allah ki taimaka ki bani. Jim kaɗan ta yi kamar ba za ta miƙe ba, sai ta ajiye wayar gefe guda ta janyo flax ɗin da su momi suka kawo abinci. Ta ɗauki plate ta zuba masa fried rice ɗin kaɗan, ta zuba masa farfesun kayan ciki da yawa a gefe, ta miƙe ta ƙarasa wajen gadon nasa, ta janyo kujera ta zauna dab da shi, ƙirjinta sai bugawa yake yi da sauri da sauri. Alhaji Abba zaune yake a gefen gado ya rabka uban tagumi, ya karanta takardar ya fi sau 10, sannan ya ɗago kai ya duba Hajiya Aisha da ke gefensa. Ta tsare shi da ido, gabanta na tsananin faɗuwa, tunanin abin da zai faɗa kawai take yi, duk hankalinta ya tashi. Takardar kiran alkali ce daga kotu, a cewar su 23 ga wata alkali zai soma sauraron karar su Hilal da matarsa Hanan. Shine da aka je gidansa ba a same shi ba aka kawo nan. Mai gadi ne yayi sallama ya ce an aiko sako, an je gidan Hilal an ce baya nan. Shine Mina ta fita suka damƙa mata takardar akan tunda kanwarsa ce ita za a iya bata. Ajiyar zuciya Alhaji Abba ya sauke cike da damuwa ya ce, ni yanzu komai ya hargitse min, ban san ta ya za a bullo wa al'amarin nan ba.
Ba. Ga ciwon Hilal, ga kuma kotu. Dama cewa na yi zan yi wa barista magana wanda ya tsaya min akan shari'ar mu ta siyasa. Kin san ya kware sosai wajen shari'a. To na dawo da niyyar kiransa shine aka ce ga Hilal a asibiti. Ya dafe kansa yana fizar da iska mai zafi daga bakinsa. Ni wannan al'amari da daure kai yake. Babban damuwa ta ma wai Hanan tana da rai fa kace an ce muku a wajen 'yan sanda ko? Eh, haka suka ce tana da rai, dan uwarta ce ma ta ba da goyon baya da 'yan uwanta suka taso ta a gaba akan ta yi karar Hilal din a kwatar musu haƙƙinta. Kin ga ai akwai babban matsala. Sannan akwai takaddama a gaba, dan in har Hanan na da rai to ban sanya za ta kasance da Hilal ba yanda yake mugun santa ɗin nan, dan duk akan ta ne fa yake fama da wannan matsalar, ga kuma ciwo. Kai, sai dai mu ci alhamdulillahi kawai. Kada kai kawai Hajiya Aisha take yi, zuciyarta cunkushe da tsananin damuwa da tashin hankali na wannan mummunan al'amarin da ya afko musu mai wuyar sha'ani. Allah Ubangiji ya fidda su daga wannan jarrabawa. Juye kawai take yi, amma duk da ta so bacci ya ɗauke ta ya ƙaurace wa idanunta. Gabaki ɗaya bata cikin sukuni, haka kawai take tsintar kanta cikin matsanancin faduwar gaba. Zuwa kotun nan wajibi ne a gare ta dan Hilal ya san cewar ita ma tana da gata. Sai dai me, ta yaya za ta fara rayuwa da wani namiji bayan Hilal wanda take ji babu minti ko sakan na bugawar zuciyarta da numfashinta wanda bata jin son na yawo a cikin jinin jikinta? Ita da Hilal an halicce su ne su yi rayuwa tare, so cikin su babu wanda zai iya rayuwa ba tare da ɗan uwansa tare da shi ba. Ya za ta yi da Ummu da Abi wanda ta san cewar ko giyar wake ta sha ba zai taɓa bari ta koma gidan Hilal ba? Juyi ta yi gefe ɗaya, take yar uwarta rabin jikinta ta faɗo mata a rai Janan, kowane hali take ciki a yanzu na rashin ta oho. Sannan ta san tabbas Janan ba za ta taɓa rasa samun labarin wadda Hilal ya aura ba. Wata 2 kenan rabanta da yar uwarta Janan. Anya ta yi mata adalci kuwa ko a waya bata neme ta ba? Shiru ta yi tana tunani, sannan ta lalubo wayarta ta kunna. Karfe 3 saura na dare. Yanzu Janan tana bacci, ba za ta kira ta ba ta hana ta bacci ta tada mata da hankali, amma tabbas tana jin kewar yar uwar ta a tare da ita. Yanzu babban abin da ya fi damunta shine yan take kasa baccin dare saboda rashin Hilal a tare da ita. Ya saba mata kwana a saman kirjinsa, yi ta tattalinta har gari ya waye. Kwalla ce ta ciko idanuwanta da ta tuna yana can rungume da wata mace bayan ita, yana can yana cin amanarta, ya karya alkawarin da ya yi mata. Kwalla da ta tara a idanuwanta ce ta shiga gangarowa ta gefen idanuwanta. Ina ba zai taɓa yiwuwa ba ma, ina ba zai taɓa yiwuwa ba ma ta koma gidan Hilal ta zauna tare da kishiya. Ko da za ta koma gare shi kuwa, Hilal ɗinta nata ne ita kaɗai. Kuka ne ya ƙwace mata, ta janyo filo ta rungume tana shashshekar kuka. Daidai wannan lokacin kuma Hilal ya kasa bacci saboda yadda ƙirjinsa ya matsa masa da ciwo, ga zuciyarsa har yanzu bata daina bugawa ba, idan tana yi har danne ɓangaren yake yi. Cikin hawaye da ƙyar ya motsa, "Wayyo Allah zuciyata, zuciyata tamkar za ta fito. Hanan, ki fito ki taimake ni." Dago kai Janan ta yi da sauri yanda ta ga yana zubar da hawaye yana ambaton Hanan, sai tausayinsa ya kama ta. Lokaci na farko ta miƙe daga inda take kwance akan dadduma, ta tako a hankali har gaban gadonsa. Hannunsa ɗaya ya miƙa mata, ɗaya hannun na dafa da ɓangaren zuciyarsa, yana hawaye alamar ta riƙe masa hannu. Shiru ta yi, gabanta na faɗuwa, ga tausayinsa tana ji, amma tunanin yadda za ta riƙo shi take yi. A karo na farko da hannunta zai taɓa riƙe hannun wani namiji bayan Yaya Ahmad. Yanda yake numfashi ne ya bata tsoro, jikinta na rawa, ta ɗago hannunta da ke karkarwa a hankali kamar ba za ta riƙo shi ba, ta kai hannunta ga nasa a karo na farko. Aiko damƙe hannunta yayi gam da wani irin ƙarfi, ita kanta duk ta firgita, sai dai kasancewar hannunta cikin nasa ta ji wani shock na shiga cikin jikinta, ga wani irin laushin da hannunsa yake da shi tamkar auduga, tamkar ba namiji ba, ga ɗumi cikin tafin hannuwansa. Haka ya riƙa janyo ta a hankali har ta zauna a gefen gadon tana bin sa da kallo, gabaki ɗaya hankalinta a tashe yake. Murya a sarƙe ta ce, "Sannu yaya Hilal, Allah ya sauwaƙe." Amin, ya amsa cikin dasasshiyar muryarsa. "Ki kwanta a gefe na Janan, ki riƙe min gefen zuciyata ko zan samu in yi bacci. Ciwo nake ji sosai babu daɗi." Shiru ta yi tana sauraron sa, ta kasa kwakwaran motsi sai faduwar gaba da take yi, ga wani irin tausayin sa da ya mamaye ta lokaci ɗaya, musamman yanda yake ambatan Hanan minti minti sannan ya kira sunanta. Ita sai duk ta ji babu daɗi, ba ta da zaɓi illa ta tallafo kansa. Cikin minti 5 zuwa 10 ta ji alamar jikinsa ya saki, yana sauke numfashi a wahale. A hankali ta sunkuyo da kanta tana kallon yadda yake sauke numfashi a wahalce. Samun kanta ta yi da kasa daina kallonsa, ta kafe fuskarsa da idanuwanta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.